Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan halittar nan na shi Allah madaukin sarki, dabban nan na kifi. Duk da dai muna ganin shi ƙarami, amma dai saninmu ne da cewa Allah madaukin sarki ya yi su, ya halicce su da dama, kama daga irin wanda ɗalibin Annabi Musa ya riƙe zuwa kifin da ya haɗiye Annabi Yunus. Dole za mu san da cewa akwai bambanci. Muna tattaunawa ne da Malam Muhammad Yahya Abubakar, wanda malami ne kuma mai bincike. A halin yanzu yana karatun digirinsa na uku a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, birnin Shehu, a tsangayar mu'amala ko kuma karantar da abin da ke da alaƙa da noma, sashin kifi. Ya koro mana bayani akan tsari na yanayin halittan kifi, inda ya fara mana bayanin idanun kifi zuwa ga abin da ke da alaƙa da hanci kafin mu tafi hutun rabin lokaci.
To, alhamdulillah.
Na'am.
Za mu lura cewa muna magana akan hanci yanzu. Za a gan cewa hanci yadda mu muke amfani da shi ɗan adam. Muna amfani da hanci yana tare da huhunmu, muna numfashi da shi.
Numfasa, na'am.
Amma na kihi ba haka yake amfani da shi ba. Na riga na gaya muku a matashinmu cewa suna amfani da gills wurin numfashi.
Numfashi, na'am.
Amma aikin hancinsu ya bambanta. Hancinsu wasu lokuta za ku lura cewa ɗan adam na amfani da hanci kuma ya sunsuna abu.
Haka.
Abun da ke ga kiyahu kenan. Za a gan cewa kamar yanzu in wani abu mai haɗari na zuwa ga kihi, hancin shi ke taimakon shi ya san cewa kai, akwai danger. Ko kuma wani, na gaya muku ɗazu cewa akwai kihi masu cin 'yan uwansu.
Kifi.
Kila wani babban kihi na zuwa, ko kuma wani dabban halitta kuma cikin ruwa daban kuma, ko kuma mutum na zuwa kama, zai san cewa akwai abu nan yana nan zuwa. Then kuma yana taimakon su cewa wurin neman abinci.
Shi hanci.
Shi hancin yana taimakon su wurin neman abincinsu. Ya sunsuna ya gan ko irin abincinsu ne wannan ko kuma ba irin abincinsu ba ne. Kuma Allah ya taimake su, wannan na iya kashe su ko kuma wannan bai zai kashe su ba. So amfanin hanci kenan. In mun koro zuwa ga baki kuma, za gan cewa kifi bai magana kamar ɗan adam.
Na'am. Haka.
Amma yana ƙara.
Na'am.
Za ka ji yanzu yadda mutum ke tsuwa, shi ma yana wannan tsuwa.
Cewa dai kamar yadda tsuntsu
Za ka ji kamar za ka kama kifi da ƙarfi yanzu, haka za ka ji shi. Amma kifi, baki, abun da ake amfani da baki da shi ga kifi shine cin abinci. Kuma Allah ya halicce su daban-daban, daban-daban. Akwai kifaye da ke da terminal mouth. In mun ce terminal mouth, za ka gan bakin su ba kamar yadda leɓen mu yake haka ba. Ya zo ya dunkule, kamar in mutum ya san buku ko gargaza. Za ka gan cewa bakin shi ya zo ya dunkule ya haɗe wuri ɗaya ne haka. Akwai wasu kuma kiyahu da yake bakin su is distensible. Kenan yana zuwa ya shiga ya hito.
Hito.
Ka ga irin wannan kaman maciji in zai dahi. To za ka ga irin wannan in zai kama wani kifi ko kuma zai kama wani dabba, sai ya hidda bakin shi. Ka gan adaptation ne. Kamar yanzu zai zo kusan ke ba ka sani cewa yana da baki da zai iya kama ka. Sai kawai ya cafke wani kifi. Ka gan suna da distensible mouth, ya je ya hito. Then akwai kifaye da ke bakin su is not terminal, is not dispensable, amma za a gan bakin shi ya shige kamar haka.
Na'am.
Wannan na kasa ya hito.
Ya hito na.
Yadda ka gan kwari da muke da shi a kan kasa, akwai herbivorous, masu cin haki da Ganyen su haka.
Masu cin sauransu.
Akwai omnivore, masu cin haki ko kuma a haɗa da naman abu.
haɗa da nama, Tsoka.
Kuma akwai carnivore.
Wanda tsoka kawai.
Tsoka kawai. Haka kifi suke suma. Don shi ne za a ga wasu kifi ma ana kiransu catfish. Don shi ne za a ga akwai halittun kwarin daji da ake kira cat animals. Kamar irin su tiger, su lion, su musa. Yadda suke cin sauran dabbobi a daji, haka wayannan catfishes ma ke ci.
A cikin ruwa.
Kan kamar irin su shark, irin su kullume, that is tarwaɗa, kaman mari. Akwai ire-iren su daban-daban cikin ruwa.
So da shi catfish, tarwaɗa shi ne wasu lokuta za ka ga ma ana ɗaukan kaza ko wani abu ko wani ɗan
A jefa musu wurin kiwo.
Sai dai kawai ka zo ka ɗau ƙashi.
Kashi. Za su ci shi. Ka gan su, they are carnivorous. Ka gan yawancin bakin su is terminal. Za ka gan tare yake haka.
So suna amfani da shi su wurin kamu.
Na'am.
Ka gane? Then akwai herbivorous fish. Ka gane, bakin su is subterminal, wadda yake su suna da zuwa habejin ko kuma su yi screening. Akwai abubuwa da muke kira detritus ko kuma zooplankton.
To ka fara nisa.
Da yake halittu ne halittu ne a cikin ruwa.
Wasu kalmomin ba su A cikin ruwa, eh, na'am, na sani.
Yadda ka gan za ka ga mutum ya je ya yanka alayyahu. Ka gan halitta ne na adam ya kawo gida ya yanka da sauransu.
Ya kawo gida, ya gyara ya ci.
Ka gan is a plant.
Haka akwai su a ciki. Haka.
Haka a cikin ruwa akwai plant. Ka gan kamar gargaza yanzu herbivorous plant ne, herbivorous fishes ne.
Fish ne. Haki da ciyawa da sauransu shi suke
Suna cin haki da ciyawa da wannan. Akwai abu ne muke kira phytoplankton.
Na'am.
Suna yadda ka gan haki a ciyawa ke nasu production, ka gan mango ya yi ɗiya, haka su ma suka zama abinci ga irin wa'annan kifin.
Ya yi ɗiya, eh.
Ka gan bakin su daban don ba su yin dahi, ba su cizon abu su ci. So suna screening ta bakin su kawai su haɗe, sai digestion su abun ya tashi.
Su tace
Ka gan haka baki suke daban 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 daban.
Na'am.
Then ka za ga yadda mutum ke da kafafuwa.
Na'am.
Kifi Allah ya taimake su kuma nasu ba kafafuwa ko hannu suke da shi ba. Suna da abun da suke ka yadda tsuntsaye ke da hihike, haka suke da abun da ake kira fins.
Yake,
Akwai daban-daban kuma sun yadda za ka yi amfani da shi, Allah ya taimake su akwai yadda suke amfani da shi. Kaga akwai fins daban-daban. Kagan akwai pectoral fins wanda ke kusa da kan kifin.
Kan kifi, na'am.
Za ka gan pectoral fins kuma yana da spine na defense.
Kaman ƙaya haka.
Kamar mutum yanzu, kamar ɗan adam yanzu ko kuma kare yanzu, za ka yi wasa da kare, wannan haƙoran shi na defense ne.
Haƙoran nan.
Haka suke da ma spines ɗin nan nasu. Kuma akwai wasu kifawu kiyahu da ke da haƙorai. Za ga suna da haƙorai amma spines ɗin su bai da ƙarfi.
Na'am.
Wasu kuma haƙoransu yadda bakin su yake na guguya abu ne, irin kamar za ka tone abu. Wasu kuma irin ya zan yi shi kai gugiya abu ko? Dan wasu kuma su
Na tsinkowa ko na jawowa, yagawa.
na tsinko kuma su Yagawa. Kagan kamar kifi da muke kira giwan ruwa ko kuma suna da haƙori kuma in ka kama za ka gan su da haƙorinsu.
Na'am.
Ko kuma kifi da muke kira gaiwa. Duk suna da haƙori. Da haƙorinsu suke dahi ko kuma su kama wani dabba su su yaga su ci.
Su yaga su ci.
Kagan kaman shi kurungu bai da irin wannan haƙorin.
Na'am.
Hausawan nan na cewa karaye. Ba su da irin wannan haƙorin amma suna da haƙorin tauna abu.
Na'am.
Ka gane? Ba za ka iya dahi ba ko kuma ka ja ka kama abu ka riƙe.
Ba su iya yagawa ko ja, su ciza, amma wurin ɓarji da sauran suna da shi.
Amma wurin tona abu haka
Na'am.
Ka gane, suna da shi. Ka gane adaptation daban-daban kenan. Na mun dawo ga fins. Ka gane na magana pectoral fin.
Pectoral fins, na'am.
Eh? Akwai anal fin. Kamar akwai wasu ki in za su yi kwansu da anal fin ɗin nan za a rufe. Kaga amfanin shi kenan. Then na balance a cikin ruwa. Ka gane? Kamar yanzu kifi na da wani hali da yake yana iya tsayawa wuri ɗaya a cikin ruwa. Bai yi tafiya ba, bai je sama ba, bai je kasa ba, bai dawo baya ba, yana nan tsaye.
Kamar yadda dai tsuntsu wani lokaci za ka ga kamar kawai haka yana layi a sama.
Yana a sama. To gall bladder ko kuma air bladder shi ke sa a yi haka. Amma na support ɗinsu wurin iyo da sauransu, fins ɗin nan ke taimakon su. Ka gane? Kuma akwai caudal fin. Don kihi na da tissues ɗin kihi na da wani abu. Kihi na iya tafiya haka kamar yadda maciji ka tafiya. To, saboda streamline nature nasu kuma suna cikin dense environment. Kuma ba cewa yana da support a kasa ba yadda mu muke tafiya mu yi balance a kasa.
A kasa ba.
To su yi iya su yi tafiyan nan cikin ruwa sosai. Allah ya halicce su su samu don shi ne za a gan cewa jirgin sama ko kuma jirgin kasa yana jirgin ruwa, sorry, yana iya tafiya a cikin ruwa saboda me?
Ruwa, na'am.
Akwai wannan gallbladder kuma jikinsu ya yi streamlining kamar yadda za su daga gan an halicci a'a ko kuma masu kiran jirgi sun kera shi haka da yake in ocean current ko sea movement na ruwa na zuwa bai zai disturbing ɗinsu ba.
Da ƙera shi yadda ba zai
Don shi ne ka gan kifi na da wani ƙarfi na swimming ko kuma na iyo against current. Ba su swimming tare da current, suna swimming against current ne. Kamar ruwa na tafiya haka, shi kuma kifi yana tafiya haka, yana da wannan ƙarfin.
Shi ƙarfin na haka, shi kuma zai yana tafiya haka.
So kaga mun yi maganan fin, maganan bakin su da sauransu. Then na tsallako kuma na zo wurin gallbladder.
Gall, na'am.
Kaga Air bladder ko kuma ka ce kaga amfanin shi kenan na balance a cikin ruwa.
Air bladder. Balance, na'am.
Yana iya tsayuwa bai je ko ina ba, za a gan kawai yana jijjiga fiffiken shi ko kuma fins ɗin shi, yana nan for kamar masu aquarium. Za ga a gidansu za ga kifin ya tsaya kawai wuri ɗaya, bai tafiya kamar mintuttuka haka. Amfanin wannan air bladder ne. So akwai na baka na kifi kuma na da kunnuwa.
Irin namu dai wannan?
Amma baka ganin kunnuwansu. Kuma Allah ya taimake su, kuma kunnuwansu ya zama kaman abun da muke kira lateral line. In mutum ya saba da kihi, ko in an cire wannan scale da muka scraping, ko kuma wani akwai kihi da ba su da scale. Za a ga wani abu kamar layi layi ya bi jikin shi.
Tun daga Wurin gill ɗin nan ko?
Ventrally. Tun daga wurin gill ɗin nan, muna kiran wurin operculum, ko kuma tun daga occipital fontanelle nan baya.
Baya, wurin ƙashin baya, eh.
Amma yadda ka gan cewa muna da kashin baya, akwai wannan kuma wurin nervous system. Akwai wannan da inda neurons ke aiki da me muke kiran shi, me muke kiran?
Ƙasa, Spinal cord.
Spinal cord. To wannan shi kuma kamar spinal cord yake, amma yana kusan wajen jikin shi ne. So it is used for sensation. Kuma yana aiki kamar yadda kunnen mutum ke aiki. In ya ji sound zai jijjiga, in ya ji wani kara wani wuri zai jijjiga, in ya ji cewa wani dabba na ko kuma wani irin kifi na son kamun shi ya abun nan.
zai
So aikin kunnuwansu kenan. So I think features da a waje cikin kifi kenan, na'am.
A waje. To idan muka fara matsawa ga abin da ke da alaƙa da cikin shi kifi, cin abinci. Mun san ɗan adam dai so da tari da yawa da kuma dabbobi, musamman akuya dai da muka sani da rago, an yanka za ga hanji, ga tumbi, ga kaza da sauransu. To kifi?
Kifi, yadda ka ganna ɗan adam da sauransu, haka suke da shi.
In ya
Amma saboda irin abinci da na gaya maka da nike misali da baki, irin abinci da suke ci ya sa sun cikinsu ya bambanta.
Da fitsari da kashi duk suna yi.
Suna yi.
To yanzu daga cin abinci.
yadda suke Daga cin abinci. Kagan yawanci carnivorous fishes masu cin manyan dunkulen abinci, ka gan wasu suna da hakora, wayanda ba su da shi za su gulping ko kuma za su yi. Yadda ka gan digestive system namu, large intestine, small intestine da sauransu.
Ƙananun hanji da manyan hanji.
Manyan hanji, haka su ma ke digestion ɗinsu. Amma kihi da ke cin hakukuwa ko kuma phytoplankton yadda na ce ɗazu, za gan cewa siriri ne a cikin shi.
Hanjin komi gaba ɗayan cikin abin ciki.
Yes. Ka san akwai tumbi, yadda ake cewa tumbi, a cire kayan tumbi daga dabba.
Akwai tumbi,
To ba su da irin wannan babban tumbin nan kamar yadda carnivorous fishes ke yi.
Bin na'am. Da dai daga haɗiya ya ci gaba da tafiya ke.
Daga haɗiya zai tafiya, amma zai ta digesting. Yadda ka gan lactic acid da sauransu ke cikin ciki da zai Markaɗa abinci, su ma suna da su.
ciki wanda zai riƙe markaɗa abinci.
Amma za a gan cewa akwai shapes daban-daban saboda irin dunkulen abinci da ke yanke ci.
Ya suka ci.
Haka suke bambanta da ke. Kuma yadda muke respiring ko kuma yadda muke numfashi, In sun numfashi da gill ɗinsu, yadda yake tafiya ya yi recirculation, heart in suna da heart, Zuciya, lung da na ce lung, suna da zuciya da sauransu da za su abun nan.
Numfasawa. Jini zuciya. tana da huhu da sauransu da wanda Na'am.
Yadda za a gan cewa dabba, abincinmu da muke ci wasu ba su yi digesting ba, haka su ma suke excreting. Su yi excreting a cikin ruwa, abincinsu ya hito. Za a gan cewa excreta ɗinsu yadda mu ma muke excreting ko kuma yadda muke bayan gida da sauransu, Haka su ma ke bayan gidansu.
Bayan gida da sauransu, duka su ma.
Amma abun da Allah ya taimaki kifi da shi, komai da zai yi cikin ruwan nan ne. Amma ka tuna cewa ruwa na gudana. Don shi ne na san a musulunce aka ce yawanci ruwa da ke gudana, ko ma akwai wani abun nan, ana kyautata da cewa yana da tsafta.
Yana ƙwarai.
To halittu da ke ciki, don shi ne ka ga ma yawanci halittun ruwa, ko kifi ya mutu in dai bai ruɓe ba, halali ne mutum ya ci.
Haka ne. Hadisi ya tabbata haka, ba sai an yanka shi ba.
Ba sai an ya tabbatar haka. So alhamdulillah, haka dai halittun su yake.
Na'am. To.
To yanzu idan muka diba kaman ci ɗin ga wanda suke da haƙora da abin da ke da alaƙa da hanta, duk da dai hadisi ya tabbatar mana da cewa farkon abin da za a gabatar ma da 'yan aljanna da shi shine hanta, wani sashin hanta na shi wannan na dabban whale wanda za a gabatar musu da shi.
Na'am.
To idan muka dibi yanayin shi kifi, hantan nasu da kuma nan cikin cikin nasu da abin da ke da alaƙa da bile wanda akan saka domin a sarrafa abinci an ci, dukkaninsu su ma nasu ɗin haka yake a haɗe?
Bile. Haka yake. Don shi ne ma in ka yanka kihi, za ka gan bile ɗin shi yadda ka gan na mutum kamar green ko bluish green, maɗaci, haka shi ma yake.
Maɗaci, maɗaci,
In mutum ma zai yanka kihi, za a ce ka yi hattara, don shi ke sa kihi ya yi ɗaci.
Ya ɗaci. Na'am.
Don shi ne ka gan in an kure wasu lokuta, in an yanka shi za a ce za a wanke shi da gishiri don kar ya yi wannan ɗacin. Yadda ka gan hantan mutum na regulating system na mutum da sauransu, haka shi ma na kihi ke yi.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To ina ko ga abin da ke da alaƙa da kaman garkuwan jiki?
Defense.
Eh, defense.
Na'am.
Na duk da dai na san mun zo wurin tattauna abin da ke da alaƙa da cuta za mu yi shi. Amma na san mutum wani lokaci irin ƙaluluwa haka, idan mutum ya ɗan jimu akwai ƙalulu, akwai wani abun da zai ɗan fito yana ƙoƙari.
Na'am, na'am, na'am.
To shi kifi ya shi zai yi nashi yana ma jimuwa?
Ka san Eh, suna jimuwa.
Na'am.
Kuma ka san yadda za ka gan cewa mutane na da immune system. Ko ma ba sa ma magani ga kurjinka ba, ko kuma ka jimu, ko kuma wani abu ya tsage jikinka.
Garkuwan jiki.
Yadda mutum ke da wannan immune system, yadda jinin mutum zai clotting, haka jinin kihi ma zai clotting. Then kamar yanzu mutum ya jimu.
Na'am.
Ka san wasu lokuta ma ko ma ba sa magani ba da zai sa ya warke, abun da nan da jimawa zai warke.
Nan take, Jinin zai tsaya.
Kihi ma na da wannan attribute da zai sa. Amma akwai abin da muke kira defensive mechanism. Kamar fin da na gaya ma, pectoral spine da na gaya ma yanzu.
Na'am, na'am.
Kamar yanzu kullume, kamar mu da ke aquaculture, kiwon kihi. To kullume na da wani abu in za ka kama shi, akwai wayannan spines na jikinsu, kaman kashi na wajen jikinsu, kaman ƙaya na wajen jikinsu.
Kaman ƙaya haka, eh.
To suna dahi da shi. Kaman jiya zan zo in kama kihi, kaga ya halbe ni.
Na'am.
In ka ji zafi za ka sake shi.
Za ka sake shi. Na'am.
Ka gan ɗayan cikin defense. Kuma akwai wasu kiyahu da yake kuma suna da secretion. Ban san yadda zan kira secretion da Hausa ba.
Kaman kusan dai a ce dafin da yake nan akwai abin da suke fiddawa haka mai kama da ruwa ko kuma wani sanadari haka da ke fitowa daga jikinsu.
Ya abun nan, ya dunkule su. In wani kihi ya zo sai ka gan cewa bai bai iya gane cewa ko kihi ne ba.
Bai iya ganewa ko menene. Na'am.
Akwai wani kihi da muke kira Amazon molly. A Amazon ake samun su yawanci.
Ba cika samun su su ba.
Ba cikan samun su ko ina ba. To ba su ma da blood recirculatory system yawanci.
Yadda jini ke gudana.
Yadda jini ke gudana. They only have, kai, ban iya tuna da suna.
Na'am.
A gafarce ni.
Ba matsala, na'am.
Ka gane? Eh? Wannan kawai suke da shi da suke surviving da shi, kuma kihi ne.
Tunda akwai wani ma wanda na gani wanda aka ce kusan dafinsa yana iya kashe kusan mutane 30 idan ya saka.
Allahu akbar. Wani ɓangaren ilimi kenan.
Ko puff Puffer fish, na'am.
Oh, puffer fish. Hausawan nan na kiran shi talan bambam.
Na'am.
Sadda muke yara, don ni ina da orientation na wurin ruwa ko kuma rahi, sadda muke yara.
Tallan bambam.
To za a gan cewa yadda Allah ke abun shi, in yara sun je sun yi wasa da shi, yadda ka gan ƙwallo, kuratul kadam ko?
Tayyib, haka, eh. Haka puffer fish yake, Eh.
Yadda ka gan ƙwallo haka. Wasu lokuta defense ɗin shi kenan. In baka taɓe shi ba, bai zai kumbure ba.
Ba zai
In ka zo ka yi wasa da shi zai kumbura kaman ƙwallo. Za a gan shi yellow, very beautiful, kamar ornamental kihi.
Haka, na'am. Haka, na'am.
To sai mu je a cikin mun akwai wanda ake kira kwatan wara a can Kainji Dam. Sai mu jefa. Mu je, amma in babba ya zo gare su, dahi yake. Ka gan ikon Allah. In killan saboda yaro bai sani ba ne, bai ma yaro komai. Amma sai ka gan poison ɗin shi. Don shi ne za ka gan cewa wasu ma mutane da yawa suna magani da shi. Akwai wani kihi kuma da muke kira mijiriya.
Na'am.
Malapterurus electricus.
To fa.
Ana kiran shi electric fish.
Eh.
Kusan kaman zai shocking zai ma mutum kenan.
In ka taɓe shi, ka gan defensive mechanism ɗin shi kenan. In bai mutu ba, in ka taɓe shi, ko ma bai iya tafiya, in dai yana numfashi, in ka taɓe shi zai shocking ka inda electric na ruwa na wuta ke shocking ɗinka.
Na wuta.
Killan ma don shi ne ma mutane na iya generating electricity from hydroelectric.
From
Saboda in ka taɓe shi, defensive mechanism ɗin shi kenan.
Na'am.
Zai abun. Then in kana maganan immune system, za ga wasu kifaye na da abun da ake kira slime a wurin ectoderm nasu, wurin skin ɗinsu.
Na'am. Na'am, na'am, wani abu mai santsi haka, Eh, da taɓa eh, kaman tarwaɗa da sauransu, eh.
Mai samsi haka ko sulubi sulubi haka. In ka taɓe shi, Ka gan tarwaɗa yanzu, in dai ba ka zo ka kama kan shi ba, duk yadda za ka kama shi zai ta yawo da kai ne.
Za ga Haka ne.
Ka gane? Kuma yadda muke da skull, haka kifi ma ke da skull. Brain ɗin shi, kwakwalwan shi na cikin skull.
Ƙwaƙwalwa.
Yadda za ka gan abun nan, me muke kiran shi, hypothalamus.
Sashen ƙwaƙwalwa kenan nan.
Sashen ƙwaƙwalwa.
Duk su ma suna
Duk pituitary gland da ke
yadda za a bugi mutum ya ji zafi, ka mana bayani duk shi ma yana
ya ji zahin shi, nervous system da sauransu, shi ma yana yi. Then immune system nashi ya ka aiki da hypothalamus da su me muke kiransu, gonadotropin hormone wurin reproduction.
yanayin garkuwan jiki da sauransu. Na'am. Da mun kai ga na'am.
Kila mun za mu zo wurin haihuwa. Za ga yadda environmental su, kamar yanzu in na ce environmental su, kamar ana yayin ruwan sama, za ga ruwa zai tattaru, zai kwarara zuwa cikin teku ko kuma cikin rahi.
Na'am. Haka.
Sun san cewa eh, lokacin abinci ya zo, za su zo su yi reproduction. Don shi ne za ga lokacin in ana ruwan sama za ga iyaki sun yawa.
Sun Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum.
Allahu Akbar.
Kusan yadda muke al'umma, miji da mata, a fita a biɗi abinci, a dawo a ci, an san lokacin zafi, an san kusan su ma haka Allah ya su yanayin su.
Na'am. Haka. Haka. Haka su ma suke. Suna da wannan sensation cewa lokacin nan, bari in gaya ma wani abu, kamar yanzu ka je field wurin sampling kiyawa. Don shi ne mun je sampling ba mu ciyar da su yawanci. Ka je cikin rahi, ka je baka kusantan su da wani abu.
Da abinci.
Saboda me? In ka je ka yi sampling kuma abincin na nan, za ka gan suna amayewa. Saboda sun gan cewa sun takuru wani wuri, suna son freedom, suna son walwala.
Suna a ba su ‘yanci su yi abin da suke, kar a killace su.
Su yi abin da suke. Don shi ne gan cewa in ruwa ma na janyewa lokacin rani, za ka gan kifi suna ragewa. Jikinsu na ragewa saboda me? Sun san cewa wani abu na faruwa. Ka gan nervous sensation, hormonal coordination, nervous system, abubuwan nan yadda yake a ga ɗan adam, haka yake ga kiyawa.
Komi a ga ɗan adam.
Yadda za ka gan cewa muna da wasu abubuwa kamar yanzu muna respiring ko kuma wurin osmoregulation, haka ma wa'annan glands ɗinsu suke.
Na'am. Duk da suna cikin ruwa.
Suna cikin ruwa. Za a gan cewa kuma akwai kifi da ke iya adapting da gishiri mai yawa, akwai wanda bai iya adapting da gishiri yawa. Ka gan osmotic pressure da sauransu, haka abun yake.
Da su, na'am.
So in an ci
Akwai inda akwai inda ma na gani na ga na ce to fa abin da ke da alaƙa da tari, aka ce har da tari kifi ma na shi ma yana tari, na ce Allahu akbar.
Yes, har da tari kifi na yi. So abubuwan dai haka suke. Daban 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 daban. Kuma za a gan cewa rashin lahiya, in ka zo ɓangaren lahiya da sauransu, kifi ma na rashin lahiya. Akwai cututtuka daban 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 daban. Yadda za a gan kamar su virus, su secondary infection kamar su fungal da sauransu, su rhizopus da sauransu, yadda za su kama jikin ɗan adam in kana cikin muhallin datti da sauransu, haka su ma yake kama su.
Bacteria da su duk ɗan adam da wasu dabbobi. To idan muka diba abin da ke da alaƙa, idan muka bar ginin jiki da yanayin gudanar da gaɓɓai na jiki da kuma ci da sha da fitsari da fidda abubuwa duka, sai ɗabi'u, halayya.
Na'am. Thank you very much.
To ga shi ɗabi'a, behavior kenan, abin da ake ce ma behavior. Idan muka diba behavior, abin da ke da alaƙa da
Kamar irin su courtship da sauransu wurin balaga.
balaga, girma, yawwa, eh, kamun courtship, eh, kamun biɗa na barbara da sauransu.
Thank you very much. Na'am.
Yaushe, tun da dai ka ga mun fara abin da ke da alaƙa da wanda ko
Haka.
abin nan bai kai ba, eh, zuwa ga wanda ke da girma.
Ka gan yadda classification yadda classification na ɗan adam yake. Za ka gan cewa akwai wannan stage of development, yadda suke girma, akwai yadda yake. Ka gan yawanci to kuma yadda muhallin ruwa yake, Allah ya sa kuma sun bambanta.
Shi ke.
Bari in fara, akwai kiyahu da yake suna kwai.
Na'am. Na san aksarin mu an san.
Oviparous. Suna kwai. Akwai kuma wanda muke kira live bearers, yadda mutum ke da placenta, Copulation da sauransu.
Na'am.
A wasu kifaye na da su, kamar irin su shark ba su kwai, whale bai kwai, salmon, in na ce salmon, dolphin ba su kwai.
Ba su
Suna bearing yaransu ne, yadda mutum zai ɗauki ciki kuma wani dabba da zai
Kuma su shayar da su nono.
Ba su shayar da nono.
Na'am.
Akwai inda development ɗinsu yake.
Inda yake, na'am.
Ka gane? Then yawanci dai mafi yawan kiyahu suna kwai ne. Don shi ne ake cewa they are oviparous. Then game da hali kuma za a gan cewa wasu kiyafu su kana ganin dabba ɗaya za a ce mata maza ko maza mata ko ya ake turanci, yana riƙe da simultaneously, yana riƙe da halin mace, yana hermaphrodite.
Na'am. Eh, wanda yana iya riƙe Eh, ba namiji ba, ba mace gashi ɗin. Na'am.
Kuma akwai wasu dabbobi da yake with time za a gan cewa su canza daga namiji zuwa na mace ko kuma daga na mace zuwa namiji.
Namiji su mace zuwa Shi kifi akwai wani akwai irin
Shi kifi akwai irin ire-iren kifayen nan. Kuma akwai wasu kiyahu da
Likita, ban katse ka ba, abokin tafiyan namu na kusan in ce da ya mana halinsa, ba yana so ya ba.
Allahu akbar.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna tattaunawa ne da Malam Muhammad Yahya Abubakar wanda ke karatun digirinsa na uku a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto birnin Shehu, kuma malami ne a tsangayar karantar da abin da ke da alaƙa da noma, sashin kifi a wannan jami'a. Yau shine baƙon shirin namu na yau, inda muka tattauna akan kifi, wanda ƙwarai matuƙa mun fahimtu kuma mun fa'idantu da bayanan da malam ya koro, da fatan gayyatan mu na gaba, tunda dai ba mu ƙare ba, da fatan za ka amsa gayyatan mu a cikin shirin namu na gaba insha Allah.
Insha Allah. Allah ya sa muna raye.
Amin, amin.
Kuma jama'a za su gafarce mu saboda irin kagan Hausa na ba mai ƙarfi ba ne ko kuma ban nuna ga yin Hausa ba.
Insha Allah. Ai to jazakallahu khairan.
Amin amin.
Masha Allah.
Yawwa.
To masu kallon mu da sauraron mu, a madadi na da na gabatar da hukumar Wisal Hausa TV, ku kasance tare da mu a cikin shirin namu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.